إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan gidan mai albarka inda muke karatu littafin Sahihi Muslim a kowace ranar Juma'a. Yau Juma'a 5 ga watan Safar shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin kitabuz zaka. Yau za mu tashi babun nahyi anil mas'ala. Wannan shine karatu na 101.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والسامعين برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله: باب النهي عن المسألة. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا زيد بن الحباب قال أخبرني معاوية بن صالح قال حدثني ربيعة بن يزيد الدمشقي عن عبد الله بن عامر اليحصبي قال سمعت معاوية يقول: إياكم وأحاديث إلا حديثا كان في أحد عمر، فإن عمر كان يخيف الناس في الله عز وجل. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يقول: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. وسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما أنا خازن، فمن أعطيته عن طيب نفس فيبارك له فيه، ومن أعطيته عن مسألة وشره كان الذي يأكل ولا يشبع.
Babun nahyi anil mas'ala, babi mai hani game da roƙo. Wannan babin zai muna bayani akan yadda musulunci ya hana roƙo da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsorata suwa game da roƙo. Kusan muna kitabuz zaka ne, mun karanta hadisan da ke kwaɗaitarwa da sadaka da kwaɗaitarwa da bayarwa da sauransu, da yanzu kuma maganar roƙo ake yi. Imamu Muslim ya ce haddathana Abubakar bin Abi Shayba qala haddathana Zaid bin al-Hubab qala akhbarani Muawiya بن صالح قال حدثني ربيعة بن يزيد الدمشقي عن عبد الله بن عامر اليحصبي قال سمعت معاوية رضي الله عنه يقول: إياكم وأحاديث. Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu yana tsoratar da mutane, yana cewa iyyakum wa ahaditha, ka shedin ku, na hane ku da yawan ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin me? Domin lokacin shi makaryata sun yawaita. Hadisai waɗanda ba a sani ba a da an fara ƙirƙirar hadisai lokacin shi ya yawaita. Don haka sai yake jan hankalin mutane. Kamar yanzu ne ka ja hankalin mutane ku ce ku kiyaye, ba duk hadisan da kuka gani a social media za ku yaɗawa ba. Ina fata mun fahimta ko? Sai ce iyyakum wa ahadith, ka shedin ku da yawan hadisai, illa hadithan kana fi ahdi Umara, sai hadisin da ya kasance lokacin Sayyidina Umar, hadisin da an san shi tun lokacin Sayyidina Umar. Domin lokacin Sayyidina Umar ƙarya bata yaɗu ba. Lokacin Sayyidina Umar maganganu da ba daidai ba su yaɗu ba, wayan mutane ba su shiga musulunci ba masu son su cutar da musulunci. Don haka ya ce illa hadithan kana fi ahdi Umara fa inna Umara kana yukhifu an-nasa fillahi azza wa jalla. Shi Sayyidina Umar ya kasance yana tsoratar da mutane game da Allah. In ka faɗi hadisi sai ka kawo shaidu. Haka Umar ke turke mutane. In ka faɗi hadisi, kun tuna hadisin isti'zan na neman izinin shiga, yace sai ka kawo shaidu wajen hadisin tare da kai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai na Muawiya sai ce to na hane ku, ku daina yaɗa hadisai sai hadisan da suka kasance lokacin Umara. Duk hadisin da bai kasance lokacin Umar ai ba hadisi ba ne ko? Hadisai duk sun girmi Umar radiyallahu anhu, sun girmi lokacin shi. Don haka duk hadisin da ya kasance sai bayan lokacin sai na Umar sannan hadisi ya kirkiru, to hadisi ƙarya ne. Amma hadisai sun kasance kafin lokacin sai na Umar, kafin lokacin sai na Abubakar ma. Hadisai da mutuwa rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam duk hadisai suka tsaya, hadisai suka ƙare. Saboda haka sai hadisin da ya kasance tun lokacin Sayyidina Umar, wata sai hadisin da adda inganci ba wanda aka kirkira yanzu ba. Duk wani hadisi da ya zo daga bayan sannan wanda tun wancan lokacin Sayyidina Umar ba a san shi ba, lokacin Sayyidina Abubakar ba a san shi ba, to hadisin ƙarya ne. In dai wannan lokacin babu sahabin da ya san shi, domin sahabban suka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaqulu, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid dini. Duk wanda Allah ke nufi da alkhairi, Allah zai fahimtar da shi addini, ya samu fahimta ta addini, ya samu fiqihu na addini.
Don haka ba ƙaramin alkhairi ba ne mutum ya kasance ya fahimci addini. Allah yana ba da duniya ga wanda ya ga dama da wanda bai ga dama ba, amma addini man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fid din. Wa sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu innama ana khazinun. Annabi sun sai ce ni mai ajiya nake. Faman a'taituhu min tibi nafsin, duk wanda ni bashi cikin wannan ajiyar da Allah ya bani, dukiyar Allah ce ya sa ga hannuna, duk wanda ni bashi na faman a'taituhu an tibi nafsin, duk wanda ni bashi da jin daɗin rai, ni ga wani ya cancanta ni ɗauka ni bashi, fa yubaraku lahu fihi, za a sa mai albarka ciki. Wa man a'taituhu an mas'alatin wa shara, duk wanda ni bashi an mas'alatin saboda roƙo ya zo yayi, wa shara da kwaɗayyan nuna, kana kallazi ya'kulu wa la yashba'u, kamar wanda ke ci ne baya ƙoshi. Saboda haka baya halatta a roƙi gwamnati ga abin da ba a buƙata ta yi. Don haka kawai kaga wannan Annabi sallallahu alaihi dukiya ce da Allah ya bashi ajiya, shine matsayin dukiyar gwamnati. Don haka ce duk wanda ni bashi da daɗin rai to zai samu albarka ciki, wanda kuma ni bashi da kwaɗai da roƙo to ba za zai kasance kamar wanda yake ci baya kuma yake ci baya ƙoshi. Don haka wannan ga matsalar roƙon gwamnati ne, baya halatta ka roƙi gwamnati sai abin da kake da uzuri da lalura. In kana da uzuri da lalura kan roƙi gwamnati ba a cewa kayi roƙo, kamar yadda gaya muku wancan satin, domin dukiyar mu duka ce, ta kowa da kowa ce, amma sai in kana da uzurin da zai sa ka nema. Haddathana Muhammad bin
قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا سفيان عن عمرو عن وهب بن منبه عن أخيه همام عن معاوية قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تلهفوا في المسألة فوالله لا يسألني أحد منكم شيئا فتخرج له مسألته مني شيئا وأنا له كاره فيبارك له فيما أعطيته.
Ya ce haddathani ibn Abi Umar al-Makki qala haddathana, haka ne, haddathana Muhammad bin Abdullah bin Numair qala haddathana Sufyan an Amr bin Dinar kenan, an Wahab bin Munabbih an akhihi Hammam an Muawiyah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam la tulhifu fil mas'ala, kakkunaci ku dage wajen roƙo, ku ta roƙo, fa wallahi la yas'aluni ahadun minkum shay'an. Annabi ya ce wallahi ɗayan ku ba zai roƙan wani abu ba cikin dukiyar ga, fatukhrija lahu mas'alatuhu minha shay'an. Na'am, fatukhrija lahu mas'alatuhu minha shay'un, sai mas'alatuhu roƙo nai sai ya fissan mai da wani abu daga ciki, shine fa'ili mas'alatuhu, sai roƙo ne ya fissan mai wani abu cikin dukiyar ga, wa ana lahu karihun, haka ni bana so saboda naci ne ni bashi, fa yubarika lahu fi ma a'taituhu, Allah ya sa mai albarka ga abin ni bashi, ba zai yiwu ba. Don haka roƙo baya da kyawu, wanda ya roƙa ana cire albarka cikin abin da ya roƙa, kamar yadda hadisan da yawa za su zo su nuna mana haka.
قال حدثنا ابن أبي عمر المكي قال حدثنا سفيان عن عمرو بن دينار قال حدثني وهب بن منبه ودخلت عليه في داره في صنعاء فأطعمني من جوزة في داره عن أخيه قال سمعت معاوية بن أبي سفيان يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول فذكر مثله.
Wannan suna cewa ya nuna cewa Wahab bin Munabbih ya hardace hadisin sosai. A Amr bin Dinar kai ya ce wa dakhaltu alaihi fi darihi bi San'a fa at'amani min jawzatin fi darihi an akhihi. Na shiga gida ne lokacin da nake neman wannan hadisin, har ya ciyar da ni jauza, wani kayan itace ne a cikin gida ne wanda dan uwa ne ya kawo mai. Duk in aka ba da kissa kafin hadisi, malaman hadisi suna cewa yana nuna har da ta wanda yake rawaito hadisin, watan ya kiyaye komai, ba hadisin ba dai, har abubuwan da suka auku lokacin ba da hadisin, cewa ya bani kaza shi ma a gida ne, kuma shi ma wani ya kawo mai dan uwa ne, to ya nuna cewa wannan yana da ƙarfin har da. Wannan Amr bin Dinar ne ke ba da labari daga Wahab bin Munabbih.
قال وحدثني هارون بن يحيى قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب قال حدثني حمير بن عبد الرحمن بن عوف قال سمعت معاوية بن أبي سفيان وهو يخطب يقول إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين وإنما أنا قاسم ويعطي الله. باب المسكين الذي لا يجد غنى ولا يفطن له فيتصدق عليه. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا المغيرة يعني الحذامي عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ليس المسكين بهذا الطواف الذي يطوف على الناس فترده اللقمة واللقمتان والتمرة والتمرتان.
قالوا فما المسكين يا رسول الله؟ فما المسكين يا رسول الله؟ قال الذي لا يجد غنى يغنيه ولا يفطن له فيتصدق عليه ولا يسأل الناس شيئا. ولا يسأل الناس شيئا.
Babun almiskinu alladhi la yajidu ginan wala yuftanu lahu fayutasaddaqu anhu. Yace babi mai magana cewa miskini shine wannan da la yajidu ginan, wanda baya da wadata, talakka ne, wala yuftanu lahu fayutasaddaqu alaihi, kuma ba a saurin gane shi a mai sadaka. Yanzu akwai wani cikin makwabtanka, akwai wani cikin abokan zamanka da baya da shi, yana cikin wahala, amma kuma ba a ganewa, baya iya tafiya roƙi kowa. Kwanakin nan akwai wanda ya zauna asibiti, wani makusanci gari ya zauna asibiti, ina asibiti, wanda a kusa ga gadon ba su cin abinci. Ko da aka bincika shi ba su da ko abinci ne. Sai da likita aka zo aka ce za a sallame su tunda ba su da kuɗin aiki, ba su da kuɗin magani. To da likita yana magana, nasu suna magana ana jiya, shine hankali ya zo, ya aka yi ce abinci ma wallahi ba su da shi. Don shi ba a ganin suna cin abinci wurin. Kuma mutane wannan gado na cin abinci, wannan gado na cin abinci, wannan gado na cin abinci, ba su taɓa roƙo ba cewa a ba su. Kaga wannan shine miskini na ƙwarai da gaske. Mata ce wadda mijinta ta samu breast cancer, kuma mijinta kusan shekara 2 ba ruwa ne, bai taɓa ma zuwa inda take ba, ruwa ne da ita, ya batta kawai. Shi kaga irin wannan shine maskana, za su roƙon ku. Wato shine wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai muna bayani. Imam Muslim ya ce haddathana Qutaybah ibn Sa'id qala haddathana al-Mughira ya ibn yani al-Hizami an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala laysa al-miskinu bihadha at-tawaf alladhi yatufu ala an-nasi. Annabi ya ce miskini ba shine wannan mai yawan kai da kawo ba, wanda ke kai da kawo ga mutane, wanda ya kai nan ya kawo yana roƙo, ya kwankwaso ga ƙofa, ya kwankwaso ga ƙofa, ya tare wagga mota, ya tare wanga mashin, ya tare wanga mai tafiya ƙasa. Annabi ya ce ba shine miskini ba. Sai ce fatarudduhu luqmatu wal luqmatani, sai loma ɗaya ko loma biyu ta mai da shi. Ya an bashi komi ka bashi, an sha almajiri shikenan ya tafi. Naira 1, naira 2, naira wattamratu wattamratani, dabino ƙwara ɗaya ka bashi ko ƙwara biyu shikenan an gama da shi. Qalu famal miskinu, suka ce to wane ne miskini ya Rasulullah? Qala alladhi la yajidu ghinan yughnihi, wanda baya da abin da ke wadatar da shi, wala yuftanu lahu, kuma mutane ba su fahimta tai, fayutasaddaqu alaihi, sai ai mai sadaka, wala yasalu nasa shay'a, kuma baya roƙon mutane komai. Irin wannan shine miskini wanda taimaka ma yake da lada, wanda in ka taimaka mai ka taimaka ma miskini na hakika. Don haka ku taimaka fi sabilillahi, ku dinga taimaka ma wa'annan mutanen. Amma masu roƙo, yanzu ni experience ɗin daga na mutanen da ke roƙo, da kyar zan ce da kyar, domin in zan very academic in yi taharruz, da kyar ka samu maroƙi ba maƙaryaci ba. Da kyar, yana da wahala fa ka samu maroƙi ba maƙaryaci ba. Da kyar, ko wanda gaskiya ne, mutum zai tashi ya ce maka ga takardar asibiti a rubuto mai magani misali, kuma maganin 20,000 yake. To insha Allahu in ka bincika gaskiya ne an rubuto mai magani, ya je inda wani ya bashi 10,000, amma yanzu sai zai nuna maka 20,000 ne ka bashi. Ko da irin wannan ne sai an samu, in dai mai roƙo ne, in dai mai roƙo ne, duk mai roƙo ya faɗa maka situation ne sai ya yi exaggeration da yawa, sai ya wuce iyaka da yawa. Wannan fa su ne masu gaskiyar na ƙwarai cikinsu a experience ɗin da nake da shi. Amma saura dukkaninsu maƙaryata ne, dukkaninsu maƙaryata ne. Wannan suna nan. Muka je lokacin da mahaifiyar Alhaji Siraju tana asibiti kwance, Allah ya gafarta mata. Ina zuwa da namu gaba ɗaya. Ina zuwa kawai wani ya saba, salamu alaikum wala Jabir, ina Misbahu, yana lahiya lau, masha Allah, eh kaza kaza. Wallahi magani ne aka rubuta ga yana halbe mu, waye aka halbe, dan uwan shi aka halbe, bandit suka halbe, bullet ya shiga ya fita, ga ya an rubuta musu magani, ga ya ko menene, don Allah komi ya samu kawai a basuwa. Sai in ce a'a, yanzu muna nan muna roƙon Allah ya tsare mu da bandit, mutum ya ce bandit sun halbe har a ba da abin da ya samu, duk ga magani 40,000 da wani abu yake. Ni ba Malam Hassan ce a je a sai mai maganin gaba ɗaya kawai. Sai muka ce amma dai ba mun fara zuwa mu ga mu ganai, muka shiga. Da ƙarfin hali ya tafi, sai nuna mun dan wani ajebo, in ka gani yaro lukui-lukui kamar a ce ɗan gwamna ne ko ɗan shugaban, lukui-lukui ya ci ya ƙoshi bai alama. Ka san kana iya gane wanda ke cikin matsala in ka gane, kana gane wannan bai ƙoshi ba sosai. Yaro lukui-lukui masha Allah.
Ga ya zamna, yaron nan ya ƙi ko kallon mu, yana ana mai magana, yana mai lagina lahu ginan anna la hajata lahu bila. Yana ce ga nan yana tai muna bayani, shi kuma yaron yana haka kawai bisa gadon asibiti, ga ya bai da riga. Sai na ce ma, sai ina ta yi mai sannu, yana ɗaga min kai kawai bai ansawa. Yayi ta kaza kaza kaza, sai ni ba na takardar, ni ce je ki diba muna ku kuka rubuta wannan maganin. Sai ta je wajen likita ta dibo maganin. Kahin ta dawo ƙasa saboda na ya ɓace. Sai ni tambaye tare da shi kuke, sai ce wai wane na wai? Ni ce wannan da muka zo da shi. Ce ni ba taɓa ganin shi ba sai yanzu. Ya tsere har da ƙarfin hali ya kai mu gado wani a asibiti. Shekaran jiya in ga muku yawan su, shekaran jiya banda jiya.
Wannan ba ƴan uwa ne ma sun ce tare yake da su ba.
Eh, ko da suka ce ya ma tambayi Alhaji Siraju ya bashi. Kawai shi ya sana'a ce kawai ya samu an rubuta ma wani magani ya faɗi ya ɗauka. Don Allah wannan wani irin cin amana yake yi. Cin amanan fa da wannan yake yi shine fa yanzu gobe in wani ya zo ya ce maka yana da asibiti, kaga zai yi da gaske yake, amma sai ka yi me? Sai ka yi doubting ɗin shi. Shekaran jiya su Malam Daura suna nan. Radda wannan yayi wa'azi, radda Malam Abdullahi Gadon Kai yayi wa'azi masallacin Dr. Sani Jos. Tsakanin kahin magariba kaf sai aka turo min text, assalamu alaikum Malam Jabir, waye waye, dogon test. Wallahi ni kaɗai ke ga iyayena, kuma babana bai da lafiya yana asibiti kwance, kuma likitoci sun ce muna kwana 2 in ba a mai wani abu ko ya mutu ko ya zama paralyzed. Kaga ƙarya ne, babu likita zai ce wani zai mutu kwana 2. Amma dai magana ta shiga zuciya sosai. Test ne, don Allah ka taimaka mini kada kaza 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 kaza, wallahi tallahi abin da dai kawai in musulmi kake ka karanta wannan sai ya shiga cikin ka, kuma kuɗi masu yawa. Sai kawai hankali na ya tashi, sai ni screenshot. Ga ba na son roƙon kowa komi, amma sai ni tura ma wasu da nake ganin za su iya taimakawa. Sai ni screenshot, sai ni tura. Nan take cikin su wani sai tura kuɗin. Yana turo kuɗin kawai sai ni kira number, sai ta ɗauka. Dama mace ce ta ce sunanta Safiyatu waye waye, ko number ta ma ina iya faɗi ku jiya, ku gane wannan gaskiya. Sai ni ce mata ina, ni ce mata kuna ina? Ya wallahi specialist aka kwantar da shi. Specialist? Eh, okay. To mu haɗu specialist ɗin daga Kaduna. To shikenan. In shirya ka in hito kawai sai ta koma kirana. Wallahi yanzu likitan ya bugo min waya wai tunda ba su da kuɗi an sallame suna nan hanyar gida. Sai in ce a ce su dawo, wallahi ba su da waya, kawai dai an samu kuɗi a kawo sai mu ta asibiti. Ni ce a ba haka ne, ba a samu kuɗi a kawo. Kawai mu je asibiti inda gado nai yake a ga likitocin da suka rubuta kaza kaza, kawai a ba da kuɗi. Na buga waya, na yi ta buga waya bayan na yi isha'i. Wannan fa ana gab da magariba ne fa, taimakon bai shigo ba sai bayan magariba. Don haka kafin in ta isha'i ne fa muka fara wannan takaddamar cewa wai an sallame yana hanyar gida. Ni buga waya, ni buga waya, yarinyar nan take ɗaukar wayata. Sai da muka je bayan Abdullahi Gadon Kaya ya gama wa'azi, muna ga hanya, muna daidai gidan hotel kawai na dawo sai na turo text, wallahi malam sunana Gazali ba sunana Sufyan. Kuma ni mace ne magana da ita. Yanzu na ga ta kawo wayar ta caji, sai ni diba sai na ga kun yi text message ɗin ta rubuto ma, wallahi ƙarya take yi, amma dai registration ne take so ta yi, bata da kuɗi. Sai na ce to registration dai ko to ta zo da takardar registration da waye babu. In ka ga ni ba a taɓa kawo min case da ya taɓa ni bai da ta yi wannan rubutun na cewa babanta kaza kaza kaza, inda wani takwali nake da kawai sai in ce turo account ai transfer kuɗin. To sai Allah ya sa kuma sai ga wannan case ɗin na wannan su kuma wanda ga an gani ashe suna ta roƙo ma. Kun gane ko? To daga waɗanda yanzu waɗanda ba su iya roƙon kowa komai ba su iya sayen magani. Sai Allah ya sa ashe Allah ya amfani da ita ne an roƙo musu, kaga kuɗin su aka yi diverted ɗin su zuwa ga waɗannan masu neman waɗanda ba su roƙon kowa komai. Allah ya hutar da su da roƙo. Allah ya ba su wata maƙaryaciya ta samu zunubi ta roƙo musu.
Sai aka bar ƙwarai.
Eh mana. Ai satin da ya wuce mun yi wannan karatun cewa in kuɗi in a suka shigo ga wani, ai kaga wannan ai ko ku za ku yi min fatawa ta yi daidai ko? Ko kuma in tura mata kuɗin ta je ta sai iPhone ya kamata. Kaga ai gara waɗannan da su ba su da komi, suna cikin wahala, ba su da abincin da za su ci. Kaga sai aka ɗauko wa'yancan kuɗin sai aka sa nan, shikenan sai Allah ya tafiyar da matsala. So masu maƙaryata ne. Ban san kuma wanda ke gaya musu gidana ba, ban san wanda ke ba su number ta ba. Kullun wannan su zo kuma duk bincike ƙarya ne. Mutum kaga yana baƙin ciki in ka ce a sai mai magani ko a yi waye, kawai ya zo ka bashi kuɗi ne ya tafi. Wata takarda ba ta magani ba ce, wata takarda an rubuta ta aka yi, wata kaza kaza kaza. Akwai fa wanda fa aka sa ma bandeji ta faɗi bakin gida, Bandeji, wayo, yanzu aka yi mata aiki. Ana magana sai an ga likitan da ya sallamo ta yanzu, ashe wallahi bandeji ɗaya ne aka laka. Babu aiki, ƙarya ne. Bandeji kawai aka laka aka sa.
Mallam, akwai wanda ka sa jini ga sirinji ya taho sai ya ce
So aiki yana gare ku da yawa, sai kun yi ƙoƙari wajen tafiyar da waɗannan abubuwan. Malam Muniru shi ke taimaka min, ko jiya ya taimaka min da wani kes kuma na ƙwarai ne. Idan mutum ya kawo kes bai da lafiya, sai in ce, "Malam Muniru, taho mu tafi, taho ka tafi, ka je kaza kaza, kakka yadda ka bashi ko sisi a hannu nai. A je da lakarda, a je a ga likita, a ga mi aka rubuta, ka je da kanka ka so magani." Ko shekaran jiya ya ce ya so, jiya ne? Shekaran jiya ne? Ka ya ce ya so magani, sai ka je ka so magani, sai ka zo ka samu su ka ba su. In aka ga suna buƙata, kaga nan sai a ɗan taimaka musu da wani abin abinci. Eh, amma dai haka kawai a ɗauki kuɗi a ba su, su yi mani. Don haka wallahi sai kun ji tsoron Allah. Kuma wallahi waɗannan mutane ba haka ya kamata ba, ba ƙyale sai ka. Wani yarinyar sai da na kira, in tana jina, sai da na kira 'yan sanda, ni mata wayo, nace ta taho. Ta taho, nace ai wannan ba matsala ba ne, ai in wani abu kika so, ai ki taho, ai zan san tana da wayo. Nace ki taho, ai ba wani abu ba ne, ai idan wannan ai da ke faɗi tun daga baya ke bayani, ki taho. Sai na kira ASP Kwatarkwashi, nace don Allah ka zo min da yaranka. Saboda irin wannan bai kamata a ƙyale ta ba. Saboda Allah ɗaya san wanda ta wa, ni ma haushi abin da ni ji, screenshot na yi na da number ta, text ɗin ta ni tura ma wajen mutum uku. Kaga in guda cikin su ma ya ce to bai ya kira ta shi ya bata ba sai ya biyo ta hannuna ba, kaga zai yi ma an yi haka ban sani ba. Eh, saboda wai ni kuma in gaskata gaskiya ta, kuma da ni ji text message ɗin na farko na yarda da gaskiyarta. Don haka kawai na tura ko ba a biyo ta hannuna ba, can ga number ta nan sama, wanda ya ga dama ya kira ta ya bata na tallafi. To wallahi sai kun dage, roƙo yanzu ya riga ya shiga ya fita ya wuce inda kuke tsammani. Kuma da irin waɗannan ƙaryayyaki, ƙaryayyaki. Don shi a da kamar yadda ina tausayawa, akwai wata mata da ta canza min tunani a nan wurin ta tsaya. Ta zo ban da kuɗi. Ta zo kuma tana min magana tsatsaye, za a tadda ita gida haya, za a yi kaza. Nace wai ke ɓoye Allah, wai duk ku wuce gidan 'yan siyasa da masu kuɗi, babu inda kuke zuwa sai da, sai ta ce inda kake muke zuwa, in ka ga in ban ka ba gaya mana, ka gaya mana magana mai daɗi. To sai zuciyata ta kare. Eh, eh. Sai zuciyata ta kare. Matan nan ta dinga zuwa tana dawowa babu kuɗi, haya take so a biya mata, jana salli take so, marayu gare ta, ta daɗe tana dawowa babu kuɗi. Duk ta taho ni iza ta inda wani ta tahi ta dawo, don ma tsatsai take, ta ce ya yi mata walakanci, ita ba ta iya ɗaukar wannan walakanci. Kuma duk ta zo ba ta sa'a ta iske ni cikin yanayin ƙwarai. Ko dai na yi tahiya mai nisa na dawo na gaji iske ta nan zaune, ko kuma ina ji yunwa, ko wani abu da ya kama da ban da komai. Don haka sai kasance kawai ina, amma wannan magana ta sai ta tsaya min zuciya. To Allah da ya tashi nuna mini wata ran duk cikin wannan yanayin ban da kuɗi, na je inda wani kawai ina bashi irin wannan labari. Sai ce, "Ah, na me take buƙata?" Sai ya ɗauki kuɗi ya bani wanda sun yi ƙarfin buƙatar ta ma. Sai ya ce a kawo mata. Na zo ni ta shiga neman ta, ni kuma ban samu ba. Ni yi ta shiga neman ta ban samu ba. Wannan ni iza ta inda shike, ni ce mai, "Kana da number ta?" Ya ce, "Ban da number ta, matan nan ba ta da kirki, ba ta da tsatsaye take gaya mutane magana." Ya ce, "Amma ina da number wani wanda ta ce shi an mai gidanta, wanda ya ce shi an mai gidan take haya. An rufe mata, an sa mata kwaɗo, an rufe mata haya." Ni samu number ta, ni ta kira wata ran ni samu number ta. Ni tambaye shi, ni ce mai ina matan ne? Ya ce, "Wallahi ban koma ganin ta ba yanzu, an kai wata guda ban ganta ba." Na ce, "Don Allah in ka ganta ka gaya mini." Ta daina tahuwa. Ran nan ina Abuja ne ko ina waye aka kira ni nan gida aka ce min ga matan nan ta taho, kamar in yi sujuda saboda jin daɗi. Saboda kuɗin ta na nan da aka bani ajiye. To sai ni to ni bata, ni ce to wannan ki je a biya mata haya. Ga wanda ni ciza can. Ni ce ka je ka biya mata haya ita. Ni ce ka je ka biya mata haya wannan. Ni ce wannan kuma kuɗi ne zan ranta miki, ka kuɗin ta ne, zan ranta miki, je ki yi jalli. Saboda an ce mutum an ranta mai ya fi tunanin yayi waye, ki je ki yi jalli, ki biya ni cikin wata nawa kike iya biya na, huɗu da kanki. Ta ce wata 6. Ni ce to ki je biya ni cikin wata 6 yadda kike iyawa. Niyyata in ta kawo wata 6n, kaga dai ta saba tanadi. Sai in ce to ki je ki ƙara. Ta ma ban koma ganin ta ba. Ta amma dai ta ci kayan ta ne, kuɗin ta ta. Watan duk wani labaran da nake baku ba wai hira kawai nake muku, ina gaya muku cewa ni ina da experience ɗin waɗannan mutanen. Ba su da gaskiya masu roƙo. Wallahi ba su da gaskiya. Allah ya sa mu gane. Don haka Annabi ya ce ba miskini ba shine mai yawo yana cewa a taimaka mai. Miskini shine, amma ya kamata hukumomin asibiti su hana waɗannan mutane yawo cikin asibiti suna ƙarya. Da yawan su cikin ƙarya, cikin Udud ne fa aka yi mana wancan na farko.
Mai miskini shine wanda ake fahimta bai da, wanda ba a fahimtar bai da kuma baya iya roƙon kowa. Suna nan cikin makwabtanku, suna nan cikin abokaninku, suna nan cikin asibitota kwance, suna nan cikin ko'ina da ko'ina, ku taimaka musu. Mai buƙatar taimako, in kana da hankali ka kula za ka gane shi, kawai sai ka taimaka mai, sai ka samu lada. Haddathani Yahya.
قال حدثنا يحيى بن أيوب وقتيبة بن سعيد قال ابن أيوب حدثنا إسماعيل وهو ابن جعفر قال أخبرني شريك عن عطاء بن يسار مولى ميمونة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس المسكين بالذي ترده التمرة والتمرتان ولا اللقمة واللقمتان، إنما المسكين متعفف، اقرأوا إن شئتم، لا يسألون الناس إلحافا.
Al-muta'affif shine mai kame wanda baya roƙo. Don haka da annabi ya ce laisal miskinu, ba miskini ba ne, na nufin laisal miskinu haqqan, ba shine miskini na gaskiya ba, amma shi ma miskini ne, amma dai ba shine miskini na gaskiya. Kamar cewa da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi laisa shadidu bis sur'ati innama shadidu man yamliku nafsahu indal ghadabi. Kaga mai ƙarhin kada mutane shi ma yana da ƙarfi, amma ba shine ƙarhi na gaskiya na haƙiƙani ba. Kamar cewa annabi sallallahu alaihi wasallam, man ta'udduna fikumul muflis, qalu al muflisu fina man la dinara lahu wala mata, qala al muflisu man ya'ti yawmal qiyamati bi sadaqatin wa kaza. Kaga amma shi ma wannan muflis ne wanda aka wa iflasi. Don haka duk cewa laisa kaza kaza ana nufin wannan ba shi ya fi cancanta ba, wancan shine babban wanda ya cancanta. Ayyib. Wa haddathanihi la yasalu nasa ilhafa, ba su tambayin mutane suna naci.
قال وحدثني أبو بكر بن إسحاق قال حدثنا ابن أبي مريم قال أخبرنا محمد بن جعفر قال أخبرني شريك قال أخبرني عطاء بن يسار وعبد الرحمن بن أبي عمرة أنهما سمع أبا هريرة يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بمثل حديث إسماعيل. باب كراهة المسألة للناس. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وحدثنا عبد الأعلى ابن عبد الأعلى عن معمر عن عبد الله بن مسلم أخي الزهري عن حمزة بن عبد الله عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تزال المسألة بأحدكم حتى يلقى الله وليس في وجهه مزعة لحم.
Babu karahatil mas'alati linnas, babu mai nuna cewa an kyamaci mutane su yi roƙo, wato an kyamaci roƙo. Wa haddathana Abubakar bin Abi Shayba qala haddathana Abdul A'la bin Abdul A'la an Ma'mar an Abdullah bin Muslim akhi Zuhri عن حمزة بن عبد الله عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا يزال المسألة بأحدكم حتى يلقى الله. Ɗayanku ba zai gushe ba yana roƙo har sai ya haɗu da Allah, walaysa fi wajhihi muz'atu lahmin, a fuska ta babu ko tsokan nama ɗaya. Don haka duk roƙon mutane da kake tsokan nama ce ke ta cirewa, sai ka haɗu da Allah in kana yawan roƙo ya zan babu tsokan nama ko ɗaya a fuskarka. Cewa wala tazalu mas'alatu fi ahadikum, duk ɗaya ne, mas'alatu shi ta kunta dacewa saboda mas'alatu karahatu tahrim, karanci ne na haramci. Hasant. Wa haddathani.
قال وحدثني عمرو الناقد قال حدثني إسماعيل بن إبراهيم قال أخبرنا معمر عن أخي الزهري بهذا الإسناد مثله ولم يذكر مزعة. قال حدثني أبو الطاهر قال أخبرنا عبد الله بن وهب قال أخبرني الليث عن عبيد الله بن أبي جعفر عن حمزة بن عبد الله بن عمر أنه سمع أباه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما يزال الرجل يسأل الناس حتى يأتي يوم القيامة وليس في وجهه مزعة لحم. قال وحدثنا أبو كريب وواصل بن عبد الأعلى قال حدثنا ابن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سأل الناس أموالهم تكثرا فإنما يسأل جمرا فليستقل أو ليستكثر.
وحدثنا أبو كريب بن إمام مسلم وواصل بن عبد الأعلى قال حدثنا ابن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سأل الناس أموالهم تكثرا. Duk wanda yake roƙon mutane dukiyarsu domin ƙara yawan dukiya, kawai tarawa yake yi. Duk almajiran nan asusu suke yi, sayan shanu suke yi, sayan wayoyi suke yi, ba wayoyi ba ɗaya ma, sayan abubuwan ajewa, awaki da sauransu. Inna ma yas'alu jamratan falyastaqilla aw liyastakthir. Ya karanta ko ya yawaita, in ya ga dama ya yawaita, amma dai wuta ce yake roƙo, zaka iya ga dama ya yawaita. Yawa gare su irin waɗannan fadar kawai tarawa suke yi kawai. Kun san yanzu inda malamai ya zama wajen igatha, so cikin su kuma in ka bincika bakwai duk makaryata ne. Akwai wata yarinya ta kira ni, kun ga duk wanda ne labarin na gaya muku suna ce muku wannan ko wancan ko duk suna nan wurin ba su tashi ba.
Ta kira ta aza kuka. Wallahi admission ne, kuɗin admission ne, ba ta da kuɗin registration, wayo Allah za a kore ta dan makaranta, babanta ya mutu ko ya halaka ko bi sabai da bance. Don Allah ya taimaka. Sai da kira wancan Rufa'i. Ni ce Rufa'i ta ce ga makarantar da take, kana da mota hannu ka? Ya ce ni ce je makaranta kaza, ta turo admission number ta, je inda registrar, je inda ka biya kuɗi, ka kai number nan, kaga cewa in haka ne a biya mata kuɗin makaranta, zan tura ma a biya mata. Sai ya tahi. Ko da ya tahi aka bincika number kawai ta wata ce ba ta ta ba. Ni kira ta, ki je can inda ki je ga can yana jira, ta ki zuwa. Sai ta turo mini, wannan ne kana taimaka ga account number ka sa mini ita biya su. Yace to da POS ne kai ko zaki da ba kawai ta sa mishi kuɗi kawai babu. So duk ƙarya kuma ga 'yan mata da 'yan maza da waye, don shi kawai har na kasance kamar likita. Likita ba jin tausan ka in zai ma allura. Ko kuka zo min da ko kaza, sun ce ina ne, ina ne, tsaya tsaya tsaya, kakka kakka yi wa. Yanzu kai wanda muka taimaka ma shekaran jiya nan, sai daga bayan dan ji a wayan da ya zo kin ma bashi hannu ne, hannu na cikin aljihu ne ke hisuwa. Saboda kawai ya min gudan ƙato ga ya yi kai a haɗe ni da wannan, wai taimako ya zo nema. Eh, mata ta ce asibiti an ce sai an ƙara mata jini sannan za ta haihu kaza kaza kaza. Ni ce sai yana so ya bani hannu, ni sa hannu na cikin aljihu, saboda kawai ina ɗauka ta kawai muttaham ne kawai. Kusa ko wata hadisi duk wanda ya ce annabi ya ce in ba sahabi ba ne kawai makaryaci ne, inda malama hadisi sai an samu wanda ya wasaka shi, in ba haka sai a ce majhuli ne, hadisi da ifi ne, ba a karɓa kawai saboda ko ana gudu ya zan ƙarya. To har na kasance wannan nake musu. Ni ce in matar ka bata da lahiya ka je ka ɗauko ta. Ni kira shi da soyayya, don haka nake in ba su tsoro. Sai kira shi in ce an samu wani case, ni sa shi speaker, an samu wani case, zaka je inda likitan, ka je asibiti ka bincika in shine kakka bashi ko sisi ga hannu. To in suka ji haka, in suka ta ba su dawowa. Eh, ba su dawowa in ƙarya ne. To kuma sai gobe ya kira ni ga ya taho, ni kira shi ya tafi, kuma sai aka tabbatar da cewa wannan case ɗin na gaskiya ne. So sai an yi taka tsantsan da su. Sai an yi taka tsantsan da su. Amma dai mafi yawan maroƙa kuma wallahi ba su sallah. Almajiran nan ba su sallah. Cewa kuna me? Ba su sallah.
Ko mu da layin ƙasa. Wallahi malam sun ishe.
Eh, ai duk wanda an ganka da gemu kana cewa ya ayyuhan nas kana kaza kaza, kawai tahowa akai. To amma mai gaskiya ya taho, ka gane in an ka samu abin da aka bashi, a samu abin da za a taimaka mai a bashi, sai a yi, sai a huta. To amma mutum ya yi ƙarya kawai, ya ƙirƙiri ƙarya, ya zo ya dinga ya kashe ma masu buƙatar gaskiya kasuwa. Sai ya kasance cewa wani mai buƙatar gaskiya yanzu ko da in ka ɗauka ka bashi, mai buƙatar gaskiya ya zo shi ɗaya gare ka, kaga an sa abin ba inda ya kamata a sa shi ba. Munir. Alaikum salam. Roƙon addu'a baya ciki, ana yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Abdullahi bin Umar addu'a lokacin da zai je Makka umra, ya ce sharik na fi du'a'ika ya akhi. Ya ce ka yi muna musharaka da addu'arka ya ɗan uwana. Sai Abdullahi bin Umar ya ce wannan kalmar na fi son ta da abin da duk rana ta bullo ma. Annabi ya kira ni ɗan uwana, na ji daɗin da ni jiya, ya ce kuma ya mai addu'a ya fi mini duk abin da rana ta fito ma. Hadisi na cikin Sunan Abi Dawuda.
Akwai wani bawan Allah.
To, yayi. Subhanallahi. Allah Ubangiji ya saukar da ita lafiya. Muna neman addu'a, ɗiyata tana lebu. Na.
Ko wani bawan Allah da ya zo masallacin mu neman sadaka, neman taimako saboda lallai tabbas shi na da uzuri. Mallam bayan an haɗa mai, an haɗa mai, yana ɗagawa sai wani ya miƙa mai cewa wallahi abin da ya samu ya ishe shi.
Eh, ya Allah sarki, eh, kaga irin waɗanda
Abin da ya samu ya ishe shi. Shi na ganin in ya ƙara samun wani.
Allah ya sa da gaske ne ba strategy ba ne. Mu karanta na gaba. Wata duk abubuwan nan matsaloli ne waɗanda ba cikin littafi aka barin su a wuce ba. Matsaloli ne, an sami shakku da yawa. Ni an sami shakku da yawa. Wallahi an sami shakku da yawa.
Muna zuwa tasha wallahi a hana shi kuma kuna ka abuwa wallahi.
A ƙwarai ku, shi ma a taɓa haka mallam. Mallam Sani da ya sa aka tara mai, aka tara ba mallam kuɗi, ya aka wa mallam cika.
Kamin shirya mu kai mu kare mu kare.
Cewa ta ya zai yi?
Kai shi tasha awo.
Ka biya bai kuɗin mota.
Wallahi ko da
Yi, to saboda ba ta yanka so ya taimaki, kila bai da kowa can kawai ya ce zuru nake kawai daja sai ya diba ina ne kuɗi ba su yawa za a tai da mota. Allah ya sawwaka. Bismillah.
قال هناد بن السري قال حدثنا أبو الأحوص عن بيان أبي بشر عن قيس بن أبي حازم عن أبي هريرة قال: قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لأن يغدو أحدكم فيحطب على ظهره فيتصدق به ويستغني به من الناس خير من أن يسأل رجلا أعطاه أو منعه ذلك، فإن اليد العليا أفضل من اليد السفلى، وابدأ بمن تعول.
Imam Muslim ya ce haddathana Hannad ibn Sari qala haddathana Abu al-Ahwas, misna Abu al-Ahwas Salam bin Sulaim, an Bayan Abi Bishr an Qais, ana cewa Bayan bin Bishr Abu Abi Bishr ko Bayan bin Bishr Abu Bishr, an Qais bin Abi Hazim an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul la an yaghduwa ahadukum fayahtiba ala dhahrihi, mutu ɗayan ku yayi sauko ya je yayi haki ya ɗauko a bainai, fa ya tasaddaqa bihi, in ya sai so yayi sadaka da abin da ya samu, wa yastaghni bihi minan nasi, ya wadatu daga roƙon mutane da saura, khairul lahu min an yas'ala rajulan, ya fiye roƙi wani mutum, atahu aw mana'ahu zalika, ya bashi ko ya hana mai. Don haka in ka yi roƙo girma ya faɗi, ko ka samu ko baka samu ba, shine illa. In ka yi roƙo ka samu zunubi, ka samu ko baka samu ba, na huskar naman ka ta faɗi, ka ba an baka ko ba a baka ba. Don haka shi ala kulli halin faɗuwa ne. Fa inna yadal ulya afdalu min al yadi sufla, hannu mai bayarwa na sama yafi wanda a ƙasa mai karɓa. Wabda bi man ta'ulu, in zaka sadaka fara da iyalanka, fara da na kusa da kai. Ɗaya.
قال وحدثني محمد بن حازم قال حدثنا يحيى بن سعيد عن إسماعيل قال حدثني قيس بن أبي حازم قال أتينا أبا هريرة فقال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: والله لأن يغدو أحدكم فيحطب على ظهره فيبيع، ثم ذكر بمثل حديث بيان.
Ɗaya.
قال حدثني أبو الطاهر ويونس بن عبد الأعلى قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني عمرو بن حارث عن ابن شهاب عن أبي عبيد مولى عبد الرحمن بن عوف أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لأن يحتزم أحدكم حزمة من حطب فيحملها على ظهره فيبيعها خير له من أن يسأل رجلا يعطيه أو يمنعه.
Duk ma'ana ɗaya ne ko?
قال حدثني عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي وسلمة بن شبيب قال سلمة حدثنا، وقال الدارمي أخبرنا مروان وهو ابن محمد الدمشقي قال حدثنا سعيد وهو ابن عبد العزيز عن ربيعة بن يزيد عن أبي إدريس الخولاني عن أبي مسلم الخولاني قال: قال حدثني الحبيب الأمين، أما هو فحبيب إلي وأما هو عندي فأمين. عوف بن مالك الأشجعي قال: كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم تسعة أو ثمانية أو سبعة، فقال: ألا تبايعون رسول الله؟ وكنا حديث أهل ببيعة، فقلنا: قد بايعناك يا رسول الله. ثم قال: ألا تبايعون رسول الله؟ فقلنا: قد بايعناك يا رسول الله. ثم قال: ألا تبايعون رسول الله؟ قال: فبسطنا أيدينا وقلنا: قد بايعناك يا رسول الله. فعلى ما نبايعك؟ قال: على أن تعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا والصلوات الخمس وتطيعوا، وأسر كلمة خفية، ولا تسألوا الناس شيئا. فلقد رأيت بعد أولئك النفر يسقط سوط أحدهم فما يسأل أحدا يناوله إياه.
Imam Muslim ce wa haddathani Abdullah bin Abdurrahman ad-Darimi wa Salmatu bin Shabib qala Salama haddathana wa qala ad-Darimi akhbarana Marwan. Jima malaman hadisi suka kiyaye kowane lafzi na haddathana da akhbarana. Wa huwa ibn Muhammad ad-Dimashqi qala haddathana Sa'id wa huwa ibn Abdul Aziz وهو ابن عبد العزيز عن ربيعة بن يزيد عن أبي إدريس الخولاني عن أبي مسلم الخولاني قال حدثني الحبيب الأمين. Yace wani masoyi na amintacce gare ni ya bani labari, amma huwa fa huwa habibun ilayya, wato wanda nake so ne, wa amma huwa indi fa aminun, kuma amintacce ne inda nake. Sunan shi Auf bin Malik al-Ashja'i, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama tis'atan aw thamaniyatan aw sab'a. Mun kasance inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ko mu tara ko mu takwas ko mu bakwai. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala tubayi'una Rasulullah, shin ba za ku wa manzon Allah mubaya'a ba? Wa kunna haditha ahadin bi bai'a, mun kasance ba mu daɗe da muka yi mai mubaya'a ba, kuma sai koma cewa shin ba za ku wa annabi manzon Allah bai'a ba? Fa qulna qad bay'anaka ya Rasulullah, muka ce mun yi ma mubaya'a ya manzon Allah. Thumma qala ala tubayi'una Rasulullah, asa annabi ya ce ba za ku wa manzon Allah mubaya'a ba? Fa qulna qad bay'anaka ya Rasulullah, muka ce mun fa ma mubaya'a ya manzon Allah.
Thumma qala ala tubayi'una rasulullah, sannan ya kuma cewa shin ba za ku wa manzon Allah mubaya'a ba? Qala fa basatna aydiyana wa qulna, sai muka shimfiɗa hannuwanmu sai muka ce mai qad bay'anaka ya rasulullah fa alama nubayi'uka, mun ga mun yi ma mubaya akan mi kake so mu yi ma wata mubaya yanzu, mi kake so faɗi za mu yi. Qala ala an ta'budullaha wa la tushriku bihi shay'a, akan za ku bauta ma Allah ba za ku haɗa shi da komai wajen bauta ba. Was-salawatil khams, kuma za ku kiyaye salloli guda biyar. Wa tuti'u, kuma za ku yi da'a. Wa asarra kalimatan khafiya, ya faɗi wata kalima ciki ciki wadda ban ji ta ba. Wala tas'alun nasa shay'a, kuma kada ku roki kowa komi, kada ku roki mutane komi. Kaga har shi ake wa annabi mubaya'a. Yace fala qad ra'aytu ba'd ulaika nafari, sai shi Abu Idris al-Khawlani sai ya ce, ko Abu Muslim al-Khawlani ya ce lallai na ga wasu daga cikin waɗannan mutanen yasqudu saudu ahadihim, watan sandar ɗayan su tana faɗuwa, fama yasalu ahadan yunawiluhu iyahu, baya cewa kowa ya miƙo mai. So da yayi alƙawari da annabi bai roƙon kowa komi, don haka yana bisa doki sanda ta faɗo sai dai ya zo ya ɗauki abitai. Wannan shi ce ma izza da karama. Abu Malik al-Ashja'i ke, Auf bin Malik al-Ashja'i ke ba da labari. Wannan izza da karama, don haka duk abin da ya shafi roƙon mutane kada girma yake yi, kada girma yake ka roƙi mutane.
To dakta, ya nuna kenan haƙƙin misali da a ce ƙaramin manjagara ko ƙaramin shebur duk ba su.
Duk ɗan faɗuwa faɗuwa ne, amma dai kawai abu ne na mu'amala da mutane, ya kamata yan roƙa a basuwa. Mi Allah ya ce game da wani basuwa, wa yamna'unal ma'un, suna hana abubuwan amfani wanda ba amfani suke da shi ba. Man istata an yanfa'a akhahu falyaf'al, haka annabi ya ce duk wanda ke yi amfani dan uwa ne, da haka da manjagara ne da waye ne yayi. Amma izza da kamewa shine baba kawai rashin roƙon kawai, ka dage kawai kai zamna baka roƙon kowa komai. Ba haramun ba ne don ka ce wani arama manjagara, amma kaiwa ƙarshe ne. Yanzu ji abin da aka yabon su da shi cewa su koma sandar su ta faɗo ba su cewa wani ya ɗauka ya ba su.
Gara mutum ya fata shi aka roƙo.
Ƙwarai da gaske.
Abu ma na shiga ciki.
Na?
Abu ma na shiga ciki.
Aro na kuɗi na waye bai shiga ciki, don babu haram ba ne ka nemi aro wanda zaka zo ka bai, ka nemi rance ka bai buƙata ta kama ka. Na? Eh, biya za ka yi.
Wai irin la yasa abin nashi sai abin.
Irin wannan yana shiga akmal, amma dai ba haramun ba ne. Ba abin kyama ba ne don ka ranci abin wani ka mai san mai.
Yanzu mallam akwai abin da
Ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubuhu, don haka ana rance.
Akwai abin da ƙarin umarni da shi. Kana da buƙata da shi. Amma baka iya roƙo kuma kana ganin abin hashi lalace.
Gaskiya irin wannan inda abin ne babu laifi in ka ce, amma dai kasancewa kammala da izza ta nafs shine kawai ka kame.
باب من تحل له المسألة. قال حدثنا
Ga wayanda ke halatta su yi roƙon to in kana cikin su.
قال حدثنا يحيى بن يحيى وقتيبة بن سعيد كلاهما عن حماد بن زيد قال يحيى أخبرنا حماد بن زيد عن هارون بن رياب قال حدثني كنانة بن نعيم العدوي عن قبيصة بن مخارق الهلالي قال تحملت حمالة فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم أسأله فيها فقال أقم حتى تأتينا السرقة فأنا أمر لك بها. قال ثم قال يا قبيصة إن المسألة لا تحل إلا لأهل ثلاثة: رجل تحمل حمالة فحلت له المسألة حتى يصيبها ثم يمسك، ورجل أصابته جائحة اجتاحت ماله فحلت له المسألة حتى يصيب قواما من عيش أو قال سدادا من عيش، ورجل أصابته فاقة حتى يقوم ثلاثة من ذوي الحجاب من قومه لقد أصابت فلانا فاقة فحلت له المسألة حتى يصيب قواما من عيش أو قال سدادا من عيش، فما سواهن من المسألة يا قبيصة سهتا يأكلها صاحبها سهتا.
Hamalata. Imam Muslim ya ce wa haddathani Yahya ibn Yahya wa Qutaybah ibn Sa'id kilahuma an Hammad ibn Zaid qala Yahya akhbarana Hammad ibn Zaid an Harun bin Riyab qala haddathani Kinanah ibn Nu'aym al-Adawi an Qabisah bin Mukhariq al-Hilali qala tahammaltu hamala. Yace na ɗauki hamala. Hamala shine ka iske ana rigima, ana faɗa tsakanin ƙabila biyu, tsakanin mutane biyu, da zai iya kai ga rasa rai, zai iya kai ga hamayya, zai iya kai ga rasa lafiya ko dukiya. Sai ka ce akan mene, akan abu kaza ne, sai ka ce to na ɗauke yana gare ni. Akan wata dukiya ce aka rigima, za a yi kashe-kashe, za a rasa rai, za a rasa lafiya, za a yi tashin hankali. Sai ka ɗauke wannan abin, ka ce ni na ɗauki wannan abin, ni zan biya.
Shine tahammaltu hamala, na ɗauki irin wannan hamala. Fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as'aluhu fiha, sai zo ina tambaya Annabi game da ita, ina ce mai to kaga abin da na ɗauko na kabila kaza da kabila kaza su yi fitina, za a yi rigima, na ɗauke na mai suwa gare ni, ni zan biyan abin da aka ce kabila kaza ta halaka, abin da aka ce manoma ne da makiyaya za su yi faɗa akan wani abu, ka ce to na ɗauke zan biya, kada a yi wannan faɗan da zai kai ga rasa rai, kabila kaza da kabila kaza ne za su yi, 'yan gida kaza da 'yan gida kaza ne za a yi. Faƙala, sai Annabi sai ce faqim hatta ta'tiya na sadaqatu, ya ce dan jira hal in zakka ta zo muna, sadaka ta zo, fa na amura laka biha, sai Musa a baka ka je ka yi wannan aikin. Thumma qala, sai Annabi ya ce mai ya Qabisatu, innal mas'alata la tahillu illa li ahadi thalathatin, roƙo baya halatta sai ga ɗayan mutum uku. Rajulun tahammala hamalatan fa halat lahu almas'alatu hatta yusibaha thumma yumsik. Mutumin da ya ɗauki irin wannan abin da ka ɗauka na raba musu, na raba gardama, na raba faɗa tsakanin mutane, ya ce abin ya dawo gare shi, to yana halatta ya roƙo ya biya wannan abin da baya iya biya har sai ya samu biya, thumma yumsik, sannan ya kame. Wa rajulun asabatu ja'ihatun ijtahat malahu, da mutumin da wata babban musiba ta sama da duk tattafi da dukiya ta yi, fa halat lahu almas'alata hatta yusiba qiwaman min aishin, to ya halatta ya roƙo har ya samu abin da zai ci. Mutum ne mai dukiya, ya buɗe shago ne, wani abu ya tafi da shagon gaba ɗaya, ko da ya waye gari babu abin da zai ci, gaba ɗaya shagon ne dogara gare shi, gaba ɗaya ya tafi. In an ce ja'iha abu ne wanda kowa ya sani, kowa ya gani, gaba ga kowa aka yi, kowa ya san wani ya shiga matsala. To babu hal na kamar gobar kasuwa ta canye mai duk abin da gare, komi nashi yana cikin shago, komi ya canye, kowa ya sani, shi ake ce maja'iha. Au qala sidadan min aish, ko tsayuwa na abinci. Wa rajulun asabatu faqa, da mutumin da talauci ya sama, wannan bai kai wancan fitowa ga fili ba, wannan shi kadai ne, ashe yana da basussuka sun canye mai dukiya ba sani ba. Kaga kamar da ya magana wutar kasuwa ga hili ne, kowa ya san shagon wani ne ya ƙone, dukiyar wani ne nan kaza kaza, komi bai da in ba wannan abin ba. To shi kuma asabatu faqa, ita talauci ne da ya samai na babu wanda ya san halin da yake ciki, ya ci bashin mutane, ya ci kaza an biya, ashe ya sai da gida ne ma, ashe ya sai da kaza ya biya, yana nan ɓoye babu wanda ya sani. Hatta ya kuma thalathatun min dhawil hija min qaumihi, har mutum uku cikin masu hankali cikin mutane ne. Wato wannan sai masu hankali ke gane ya shiga matsala. Mutum uku cikin masu hankali cikin mutane ne su tashi su ce laqad asabat fulanan faqa, lalle lalle talauci ya samuwa ne, lalle matsala damuwa ta samuwa ne, ba haka yake ba. Watan kusan wani babu mai iya gane cewa akwai ko babu, akwai wanda ba su gane akwai ko babu, kawai yana gararan ba ya tafiya ta ya saba ce maka salamu alaikum zai na kasuwa, kawai sai ka aza ko kasuwa yayi. Ashe su masu hankali suna gane cewa wane fa akwai damuwa, wane yana cikin jajja, har mutum uku cikin mutane ne su yi. Imamu Nawawi ne ya kawo cewa in mutum biyu ba a karɓa. Akwai malaman da ke cewa in mutum biyu ne suka ishtarada, mi Imamu Nawawi ke cewa inna ma sharada na wa mashturat thalathati faqala ba'd ashabina huwa shartun fi bayyinati al-isari fala yuqbalu illa min thalathatin li zahiri hadha al-hadith. Wa qala al-jumhur yuqbalu min adlaini kasa'ir ash-shahadati ghayri zina. Wasu daga cikin malaman Shafi'a suna ganin lalle sai sun kai mutum uku kamar yadda Annabi ya sharɗanta su, amma jamhurul ulama suna ganin ko mutum biyu ne adillai. Kun ga a hadisi bai zo da adalci ba, ya zo da hankali. To su kuma jamhur suna ganin idan mai adalci ne, masu adalci ne, ko mutum biyu ne ana karɓa. Fa halat lahul mas'alatu, to wannan ma ya halatta ya roƙo hatta yusiba qiyaman min aishin, har ya samu abin da zai ci, aw qala sidadan min aishin. Fama siwahunna min al mas'alati ya Qabisa, duk wanda ba waɗannan ba na roƙo ya kai Qabisa, suhutan ya akuluha sahibuha suhta, zalunci ne mai shi ke ci akan zalunci. Don ka kai tsammanin ka je ka yi bara an baka ka ci halas, haram ya wuce mu cewa wuta ce kake ci, yanzu ya wuce mu cewa zalunci ne kake ci. Don haka abu ne wanda ya kamata kowa ya kame kai na yi daga roƙo.
باب إباحة الأخذ لمن أوتي من غير مسألة ولا إشراف. قال حدثنا هارون بن معروف قال حدثنا عبد الله بن وهب قال حا وحدثني حرملة بن يحيى قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس
Takwas ta yi, amma dai za mu ƙara, mun yi lattin fara kamar.
عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله بن عن أبيه قال سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول قد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعطيني العطاء فأقول آته أفقر إليه مني، حتى أعطاني مرة مالا فقلت آته أفقر إليه مني، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خذه وما جاءك من خذه وما جاءك من هذا المال وأنت غير مشرف ولا سائل فخذه وما لا فلا تتبعه نفسك.
Ok, to shikenan mu ƙare wannan babin kawai. Hadisai 17 ko 18 muka yi ranar 19. Babu ibahatil akhdhi liman utiya min ghairi mas'alatin wala ishraf. Babu mai nuna cewa yana halatta wanda aka ba ba roƙo yayi ba, ba sa rai yayi ba, ya karɓa. Kusa akwai roƙo, akwai kuma sa rai na ishraf, wanda yake kawai kai baka ce a baka ba ne, amma ka yi ta tambayar abin, kana bai labari ne, ka yi ta haɗin miyau, ka yi ta sawa, kawai an gane shi aka ce ma ishraf. Kawai mas'ala shine ka ce don Allah a taimaka ma a baka. Ishraf kuma ka sa ido, ka sa rai, ka sa komai, an gane cewa dai wannan a bashi haƙƙin ido ne ya tayi. To wanda aka ba ba tare da ya roƙo ba, tare da ya yi wannan sa rai ba, to yana halatta ya karɓa. Saboda me? Imam Muslim ya ce wa haddathana Harun bin Ma'ruf qala haddathana Abdullah ibn Wahab ha wa haddathani Harmalah ibn Yahya qala akhbarana ibn Wahb qala akhbarani Yunus an ibn Shihab qala Salim ibn Abdullah an Salim ibn Abdullah Ibn Umar an abihi Abdullah Ibn Umar kenan qala sami'tu Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu yaqulu. Riwaya jika ga uba da zuwa ga kaka. Yace kad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yutini al-ata. Sayyidina Umar ya ce annabi yana bani kyauta. Fa aqulu atihi afqara ilaihi minni, sai in ce a ba wanda ya fi ni talauci. Qala hatta atani marratan malan, har wata yabban dukiya. Fa qultu atihi afqara ilaihi minni, yana bani basuwa ba kyauta ba, yana bani wani abin basuwa da yake bai. Fa ita kyauta ba ta cikin wannan babin. Qultu atihi afqara ilaihi minni, ka ba wanda ya fi ni talauci. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai khudhu, an sashik Umar, wa ma ja'aka min hadha al-mali wa anta ghayru mushrifin wala sa'ilin fa khudhu. Duk abin da ya zo maka ga wannan dukiyar wanda yake kai ba kai kan roƙa ba, sannan ba kai ka sa rai ba, to kada ka karɓa. Wa ma la fala tutbi'uhu nafsaka ko duk abin da ba haka ba kada ka biyar da shi ranka, watan kada ka sa ranka ka dinga ganin laifi in ba a baka ba. Don haka wanda aka ba, gwamnati kawai ta kira shi ta bashi, gwamnati kawai ta aiko mai, ko wani kawai mai kuɗi ya ɗauko ya bashi, to yana halatta ya ansa, babu laifi ya ansa.
Allah kawo zakka abin ga babin zakka hadisi Abi Dawuda cewa la hazza fi halgani wala qawiyyul muktasib. Kenan ga wanda bai cikin ba yana ƙauye ko ganiyun muktasib kuma an ka ɗauko an ka bashi,
Yana halatta ya karɓa, yana halatta ya karɓa. In ganiyun ne bai karɓar zakka, in ganiyun ne. Wancan yana magana ba zakka ba ne, wancan wani ya zo ya roƙai. Akwai hadisin kafin shi da wani ya zo ya roƙai. Don haka amma in zakka ce aka baka mawadaci kake, sai dai ka raba ma wasu, saboda ba ta ciki. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin.
Kana iya amsa kai ka ba wani?
Kana iya an saka ba wani. Ɗaya mun karanta wannan?
Amma da niyyar wani zaka ba.
Eh, da niyyar wani zaka ba, kada ya an saka ba. Shi wanda ya ba da zakka tashi ta yi kawai ko ala kulli hali. Ai mun karanto baya ko? Eh.
Ko da ya san da ba misali ya san da kuɗi ya bashi.
A banda in ya san mai kuɗi ne ya bashi. Amma yanzu ana iya ganin mutum a bashi ana aza kamar kai yanzu. Kai yanzu in ba irin ni da waye ba wanda ya san mai kuɗi kake. Wanda ya ganin ka ya ce ya baka zakka. Wanda bai sani ba. Wallahi ko sisi bai da ka iya mai ku ka iya hana ku bashi wani abu ko wani abu ka so ku bashi, ko sisi abu bai da ku bashi abin da ku bashi. Wannan wayoyin da ya kasa gaba ne da kuka gani shine ra'asu mali. Allah ruha asiri. A wani kana faɗi gaba Alhaji Siraju kai zai yana nihin bashi wani abu kuma ya hana. Sai mu karanta, bismillah.
قال وحدثني أبو الطاهر قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني عمرو بن الحارث عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعطي عمر بن الخطاب رضي الله عنه العطاء، فيقول له عمر: أعطيه يا رسول الله، أفقر إليه مني. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: خذه فتموله أو تصدق به، وما جاءك من هذا المال وأنت غير مشرف ولا سائل فخذه، وما لا فلا تتبعه نفسك. قال سالم: فمن أجل ذلك كان ابن عمر لا يسأل شيئا لا يسأل أحدا شيئا ولا يرد شيئا أوتيه.
لا يسأل أحدا
قال وحدثني أبو الطاهر قال أخبرنا ابن وهب قال قال عمرو وحدثني ابن شهاب بمثل ذلك عن السائب بن يزيد عن عبد الله بن سعدي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال وحدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث عن بكير عن بسر بن سعيد عن ابن الساعدي المكي أنه قال: استعملني عمر بن الخطاب رضي الله عنه على الصدقة، فلما فرغت منها وأديتها إليه أمر لي بعمالة، فقلت: إنما عملت لله وأجري على الله.
مالكي
فقال: خذ ما أوتيت، فإني عملت على أهل رسول الله صلى الله عليه وسلم فعملني. فقلت مثل قولك. فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أوتيت شيئا من غير أن تسأل فكل وتصدق.
Wannan ba sai mun fassara shi ko? Bismillah.
قال وحدثني هارون بن سعيد الأيلي قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني عمرو بن الحارث عن بكير بن الأشج عن بسر بن سعيد عن ابن سعد أنه قال: استعملني عمر بن الخطاب رضي الله عنه على الصدقة بمثل حديث الليث.
Tayyib, anan za mu dakata. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zuciyarmu, ya shafe cikin littafinmu. Bismillah.
Assalamu alaikum. Mallam, game da sallah. Kuma muna cikin damana, za a haɗa sallah isha da magariba. Wani ya fi inganci, wannan kira biyu ko kira guda?
Kira guda. Sallolin da Annabi sassan ya haɗe kira guda bi adhanin wa iqamataini, da kira ɗaya da iqama guda biyu.
Allah kabisa hadisin da ya wuce na tahammaltu hamala yana nuna kenan mutum na iya shiga tsakanin rigima ya ɗauko kes zai biya shi ko da ya yi ƙarfi ya je ya nemi taimako na ya haɗa
Ƙwarai da gaske. Eh. Ƙwarai da gaske, saboda in ya bar kes ɗin zai yi kashin, zai kai ga rasa rayuka, zai kai ga wani haka ya ɗauko wannan abin da ya fi ƙarfi ne ya je abin. Kaga ana diba irtikabu akhaffu dararaini ai. Ahsant. Bismillah.
Tunda ba a kiran sallah, ana iya haɗa sallah?
Eh, ana iya haɗewa. Amma dai bai kamata ya zan ba a kiran sallah ba. Bismillah.
Sahu haka, falalar sahu na wasu kamar masallaci mai upstairs, irin sahu na sama da na ƙasa suna ɗaya a kan matsayi guda.
Ban sani ba, ban sani ba, ban sani ba. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, game da matsalar
Game da matsalar? Okay.
Shi malam mahaifi yana halatta ya roƙi ɗan shi?
Eh, wannan bai cikin roƙo. Bai cikin roƙo. Kuma ba sai ya roƙa ba, anta wa maluka. Eh, amma in ya kasance sai ya roƙa yana roƙa, in ma ya roƙa ba bashi bana ya ɗauka.
Ba kyauta ba an bar yaro.
Ƙwarai da gaske. Don haka yana iya ɗauka gaskiya.
To shi ɗayan ya roƙi ba.
Shi ma yana roƙa. Shi ma yana roƙa. In ba bashi ba ya ɗauka. Sai dai ya gunguni ya taya ta. Kuma ya yi gunguni bai kyauta ba. Amma in ya ɗauka ba a yanke mai hannu.
Ko nawa ne?
Ko nawa ne. Ba a yanke mai hannu. Eh, ya je da Allah zai biya da Allah ga ƙa'idar fiqhu. Na'am. Wani ne ke magana? Bismillah.
Malam, kaman kawaici da sa rai wani ya sa su cikin roƙo?
Kawaici da sa kawaici ya zai zama roƙo?
Irin ka ga dai abu kana so ka ɗan kawai sa rai.
Sa rai irin wanda ba a so shine istishraf, ya kasance cewa an gane kasa ranka.
Karamakallahu.
Malam Ismaila.
Kawai kamar gado. Sai wani yaro ya ce to baba na bi ne. Sai amma gaskiya ɗauka yi. Sai yan uwan suka ce to su da adda haƙƙi sun yahe. Shi kenan ya ci halal. Tunda ba nashi ban dama na gado.
Ban sani ba. Ban sani ba gaskiya. Ban sani ba. Inda cikin gadon ya ɗauka da ya zama nasu, amma lokacin da ya ɗauka ba nasu ba ne. Lokacin da ya ɗauka ba nasu ba ne.
Yanzu ce ga kuɗin ya kawo. Suka ce sun yahe mai misali.
Gaskiya in sun ce sun yahe mai ɗauki abi ne sai ya dinga wa baba ne addu'a.
Ka ji magana.
Kai ko kai ne? Ya ɗauki abi ne sai ya dinga yi wa baba ne sadaka da addu'a. Ɗaya biyu ta ƙarshe shi kenan mu tashi. Bismillah malam Tahir. Ina zuwa.
Cewa mutanen da ka shiga asibiti a hana su zuwa. Ka san ana sa ƙarfe 4 zuwa 6. Yanzu ma gaba ɗaya nan sun bar sa ƙarfe 4 zuwa 6 saboda mutane sun yawa. Wani yanzu zai ce kawai patient gare shi sai a bari kawai shiga. Wani sai a tura kawai ya ƙara ce patient gare shi.
Ba cikin inda mara lafiya suke zama ba fa, wajen parking mota fa. Su wajen parking, ka san wajen parking mota bai da restriction, ko ina yana shiga. Nan suke tafiya da takarda kawai. In wani ya zo ya sai magani ya da takarda su ɗauka su ce su ne at the patient. A wancan takwana, bismillah. Kusa.
Game da game sallah isha'i, magariba da isha'i. A yi sallah da sifika da magariba sai a aje sifika da isha'i.
Saboda me?
Malikiya su gani.
A Malikiya su ce aje speaker ba mai cewa da speaker ma fa duk na gaya muku ra'ayin Albani, ra'ayin Uthaymin, ra'ayin Bin Baz, duk kawai kowace sallah ma ba a yi da speaker.
Inda suke.
Mallam, iqama suka yi da sauti ƙasa.
Saboda
Saɓanin sauti maɗaukaki na
Eh, to wannan in an ɗauki haka nan saɓanin maɗaukaki, min ulama man yaqulu bidhalika, amma dai lokacin abin da aka ruwaito na haɗa sallah shine hadisin Jabir. Babu ɗauki maɗauki. Kawai abin da ba a yi shine abin da aka ruwaito annabi bai ba shine kiran sallah. Ana sa speaker, in an sa speaker ga magariba, duk sa speaker bai kamata a sa shi ga magariban ba, bai kamata a sa shi ga isha'i ba. Kawai mun ga mun saba, ai mun taɓa tattauna wannan nan duk ba ku yadda ba. Fatawa Albani da Bin Baz da Uthaymin shine ba a amfani da loudspeaker wajen sallah cikin masallaci. Fatawarsu shine ba a sa loudspeaker a yi sallah. Kiran sallah kawai ake da loudspeaker. Da an gama kiran sallah loudspeaker sai dai a rataya. So da iqama da sallah duk gaba ɗaya ba a yi loudspeaker.
Masallaci na da girman da
In masallaci na da girma ta tsaya inda yake da girma, kar ta faɗa gidan makwabta, kar ta faɗa shagon makwabta. Kiran sallah shi ake buƙata a jawo na nesa. Iqama da sallah ba a buƙatar na nesa. Don haka ba a buƙata a ji ana Allahu akbar, Allahu akbar.
Sai dai malam, yanzu aka gama magariba, wasu waɗanda ba su samu magariba ba suna can ba su gana da isha.
Don me za su tsaya can? Ai don su aka a sa ma loudspeaker. Ai sa loudspeaker ai magariba shi a illar da garai. Saboda suna can, don me suka tsaya? Don me aka kira sallah? Sai aka sa loudspeaker aka kira su taho. Ni ban san wani jami'ar da ya wuce wa'annan ba. Su annan lokacin da aka yi loudspeaker. Su haka su ne sani a jamhur. Kawai abu ne wanda mun saba, zai wahala a bashi. Tayyib. Shikenan, taka ta ƙarshe sai mu tashi. Bismillah. Wa alaikum assalam. Walam yusabbih bainahuma tasbihatan. Da an gama ake tashi a sallami. Amma yana halatta a tsaya a ɗanyi wani abu. Saboda hadisin Jabir, fa anakha kullu wahidin minna rahilatahu. Da ka ba mu matsala a ɗanyi wani abu ko a yi kaza, amma dai ba a tsayawa a yi sallah. Askar sai bayan an gama ake yi. Wa alaikum salam. Mun ce ta ƙarshe. Taka ba adiya to. To ya yi kyau, ba adiya kenan.
Kuma akwai wasu jama'a baya sun tashi za su gabatar da kila sun samu raka'a ɗaya ko raka'a biyu.
Ya ɗan jinkirta kaɗan, eh, ya ɗan jinkirta kaɗan. Ko in ba jinkirta ba ta yi. Amma ɗan jinkirta kaɗan suka gama shine fa anaka kullu wahidin min ahli. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.